إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Dukkanin godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci na Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da matansa da iyalan gidansa da masu habbansa baki ɗaya. Muna sake masa godiya da ya kawo rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan dare, daren Laraba, wunin Talata, 21 ga watan Rajab, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda yake daidai da 21 har yanzu ga watan 1 miladiya shekara 2025. Kamar yadda aka saba a daidai wannan lokaci, malaminmu Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya ƙara masa lafiya, ya saba karantar da wannan littafi da ya wallafa mai suna Miftahu Talib, mabuɗi ga ɗalibin ilimi, wanda zai ba shi dama ya san Allah subhanahu wa ta'ala da dukkanin abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala, ya san tauhidi kenan, ya san ibada, ya san mu'amala, ya san ɗabi'u da ma sauran ababe. Kafin mu shiga littafi, muna dai addu'a ta musamman ga shi babban malaminmu, Ubangiji Allah ta'ala ya azurta shi da lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Sa'annan kuma tafiyan da ya yi, Allah ta'ala ya dawo mana da shi lafiya. Mun karanta matsala ta 110 satin da ya gabata, wanda malam ya ba shi suna cewa yin imani da cewa azumtar ranar Litinin da Alhamis sunnoni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma musamman ranar Alhamis a ciki ake ɗaga ayyukan bayi zuwa ga sama. Ya ce har ma da kasantuwar azumtan kwanaki uku na kowane wata sunna ne. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a matsala ta 111. Amma kafin mu shiga cikin matsala ta 111, a kullum idan muka tuna irin ƙoƙari da jajircewa na wannan bawan Allah da yake yi ba dare ba rana, baya kallon idon waye zai gaya masa gaskiya, yakan kalli gaskiyan ne kawai a karon farko, domin gaskiyan ta girmi kowa, babu wanda yake gaba da gaskiya, babu shi. Gaskiyan Allah ne subhanahu wa ta'ala ya ce a tsayu da ita. Kaga kuma shi Allah shi ne mahalicci, azali ne, ba abin halitta ba ne. Kenan duk abin da ya samo asali daga wajen Allah ya girmi duk wata halitta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa faɗin kalmar gaskiya a wajen shugaban da aka san cewa bashi da tausayi jihadi ne. To.
To kenan in har faɗin kalmar gaskiya a gaban shugaba wanda ba shi da tausayi jihadi ne, ina kuma ga faɗinta ga wanda ba shugaba ba? Kaga ashe min babi aula kenan, saboda biyayya wa shugaba ai wajibi ne. To amma duk da biyayyan da aka ce ka masa, sai aka ce kuma ka gaya masa gaskiya jihadi ne. To haka wanda bai kai shi matsayi ba, shi ya fi zama jihadi a gaya mai gaskiya. To wannan bawan Allah haka yake ƙoƙari ya ta faɗin gaskiya iya abin da ya bayyana masa ga kuma kowane ne. Wannan shi yasa ya ja masa baƙin jini a wajen waɗansu waɗanda suke ganin cewa ba tafarkin da ya kamata ya bi ba kenan. In dai zai ga abu, to zai yi magana kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kun kasance mafi alkhairin al'ummai. Me yasa? Saboda kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani daga barin mummuna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa duk wanda ya ga abin ƙi, to ya ƙoƙari ya sauya abin ƙin nan da hannunsa. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Idan ka ga abin ƙi, ka sauya da hannunka. Fa in lam yastati' fa bi lisani. Idan ba za ka iya sauyawa da hannu ba, ka sauya da baki. In ba za ka iya sa hannu da ƙarfi ka hana ba, to ka yi wa'azi, wanda wannan wa'azin shine matakin malamai. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga kuma wanda ya ga ga munkarin kuma zai iya buɗan baki ya faɗi, sai bai faɗi ba, to kaga kamar bai bi maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Har sai in ka tabbatar cewa ba za ka iya faɗi da baki ba, to sai ka je matakin ƙarshe. Fa in lam yastati', idan ba zai iya ba fa bi qalbi, sai ya ki a zuciyarsa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zalika adhaful iman. Wannan shine mafi rauni daga cikin masu imani, wanda zai ki kawai a zuci. Wannan fa in fa har akwai uzuri ne. Yanzu shi yana da uzurin da ba zai iya faɗi da baki ba, amma in har ba shi da uzuri ta kai ma zai iya faɗi da baki, to in bai faɗa ba, to ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka muna jinjina wa malaman nan da wanda suka rasu a cikinsu, irin su Malam Albanin Zariya, Allah ya masa rahama, da Malam Ja'far, Allah ya musu rahama, da ma wanda suka rage yanzu, wanda suke ƙoƙarin faɗin gaskiya ma kuma koma wane ne, don a gudu tare a tsira tare. Allah ta'ala ya saka musu da gidan aljanna. Kada su gajiya. Abinda bai gajiyar da annabawan Allah ba, bai gajiyar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai gajiyar da tabi'ai ba, da sauran mabiya wanda suka biyo bayansu da kyautatawa ba, ba zai gajiyar da ku ba. Ku ci gaba kawai. Akwai wata ranar da da ta zo da wanda aka gaya mai gaskiyan da wanda ya faɗa duk ba sa nan. Amma kuma ba wai abin ya wuce ba, za a je gaban Allah kuma. Allah zai tambayi wanda aka ɗaura masa nauyin faɗin gaskiya, ka faɗa? Kamar yadda zai tambayi wanda aka gaya masa, ka karɓa? Ababe suna faruwa. Idan shi dakta da ire-irensa suka yi magana, sai su zamanto saniyan ware, su ne ba su da uslobi, su ne masu neman fitina da tashin hankali, su ne ba sa son zaman lafiya. Ni ban taɓa tunanin har abin ya kai haka ba, a ce wanda zai fito ya faɗi gaskiya, ba cewa kai ya yi umarni da a yi abin da yake barna ko saɓo ba, sai dai wai hanyar da ya faɗa ne kai yanzu kake ganin da ba haka ya kamata ya faɗa ba. Akan haka kuma Ka nemi ka bakanta shi. Ina ganin kamar akwai matsala, akwai matsala gaskiya. Allah, yanzu in da mu tambayi kanmu, Allah, me fa'idan a wannan lokacin, me fa'ida da amfanin wani biki da za a yi na Quranic Festival? Don Allah, me fa'idansa ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Yana da fa'ida? Bai da wani fa'ida, bai da amfani. Saboda kafin a yi taron, wanda Allah ta'ala ya musu gamdakatar suna karanta alƙur'anin su ba dare ba rana. Yatluna ayatin lahi ana al-lail wa atrafan nahar, suna karantawa dare da rana, ba su bar karantawa ba. Na biyu, akwai wani aiki da yanzu har za a ce za a yi shi, wanda idan ka ba da tambayar ka a matsayinka na wanda baka sani ba, ka ce a kawo maka kwatankwacinsa a magabata, wanda zai wala a samu. Dala, kana ganin wannan aikin a daɗin babu bukatansa ne? Ba bukatan haɗin kai ne a daɗin? Na? Akwai bukatan haɗin kai. Kuma duk malaman sunna nan akan abin da suka yi ta yi kenan, a yi ta a samu haɗin kai, a samu haɗin kai, a samu haɗin kai. Akwai bukatan a samu haɗin kan tun tun daɗin ma, ba wai yanzu ba ne. Kuma fikira da ilimi da dabara da salo na kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar hikima wanda suka gabata sun fi na yanzu. Ina ganin haka ne abin yake. Ba wani malami a yanzu da zai ce wai ya fi kyakkyawan usulubi sama da wanda suka gabace shi. Sun yi kira ne zuwa ga addinin Allah bisa ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so a kira. Da haka ba wani abin da za ka zo da shi a yanzu ka ce wai na baya ba su san shi ba. Me yasa ba su yi ba? Sun ga bai dace a yi shi ba ne kawai. Domin inda ya dace da su riga ka yi. Dalla, wa'azin da malamai suke yi a mimbarorinsu, ranakun karatukansu na ta'alimat ɗinsu, da wa'azuzzuka da suke yi a gurare daban-daban, da Allah shi ne zai sa a samu haɗin kai, ko kuma a tara mutane a shekara sau ɗaya kawai je su taru a waje, shi ne zai sa a samu haɗin kai? Karatuka. Shi yasa Annabi sallama da wa'azi aka san shi. Inda ya tura sahabi sai ce ka je ka kira shi zuwa ga su kaɗe ta Allah subhanahu wa ta'ala. Da karatuka aka sani, ba ta hanyar karanta Alƙur'ani aka san haɗin kai ba. Abin da aka sani da Alƙur'ani shine ana karanta shi ne don a bauta wa Allah a samu lada. Amma ka ba da asamin, tun da malamai ne suka shirya abin, su shiga cikin Alƙur'anin su nemo inda Allah ya ce haɗuwa a taru da wanda yake ya yi imani da Alƙur'anin, haƙiƙanin imani, da wanda imaninsa a baki ne, wanda ya nuna cewa in suka haɗu sun karanta shi yake sa a samu haɗin kai. Allah, mu muna ba mu sani ba, muna so a taimaka mana, a taimaka mana da ayar. In kuma an laluma cikin Ƙur'ani babu ayar, to sai a nemo mana ko hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin dukansu guda biyun nan shiriya ne, kuma daga cikinsu ake ciro shiriya. A ce gashi nan inda in an taru da wanda yake bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yadda Allah shine kadai abin bautansa, da wanda yake ganin akwai wasu wanda su ma sun cancanci a bauta musu, kai shi ma karan kansa yana ganin shi ma abin bauta ne, da wanda suke ganin Ƙur'anin ma bai cika ba, wai duk a haɗu a ce za a karanta.
Abinda muka sani, Annabi cewa yayi ba mutanen da za su haɗu a wani ɗaki ko gida ko guri daga cikin gidaje ko ɗakuna ko guraben Allah, suna karanta Alƙur'ani, suna ƙaran junansu da ilimin da yake cikin Alƙur'ani, face sai rahama ta sauka musu, face sai mala'iku sun kewaye su, face sai Allah ya ambace su a wajen wanda yake so, face sai abin nan abubuwa kusan guda huɗu. Iya abin da muka sani Ƙur'ani ake abin ɗinsa kenan, amma ba a ce a haɗu a karanta shi don a samu haɗin kai ba. In ko don a karanta shi a samu haɗin kai ne, sai dai in a zo a zauna a ce me ka fahimta da Alƙur'anin, wane ma me ka fahimta, a tattauna. In an tattauna, wanda aka gamsar da shi da baya tafiya kaza, sai a jawo shi. Shine wajadilhum billati hi ahsan, sai a yi mujadala, a tattauna da abin da yake mafi kyawu, amma ba karanta shi kawai ba. Karanta shi yana fa'idan karanta shi shine na farko ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin da kake karanta shi kuma ka yi ƙoƙari ka riski ma'anan ayoyin, ka san me kake karantawa, ka kuma sa shi a aiki bayan sallah. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, littafi ne da muka saukar maka mai albarka. Don me yasa? Liyadabbaru ayatihi, don su bibiyi su riski ma'anan ayoyinsa. Wal yatadhakkara ulul albab, don masu hankali da kwakwale su wa'aztu. Don a haɗu a tara a karanta a samu haɗin kai. Karanta Alƙur'ani da wanda ya yi imani da shi haƙiƙanin imani da wanda bai ba baya sa a samu haɗin kai, sai dai ko a samu wani abu daban. Na ka ji tsoron Allah. Tsoron Allah na farko shine kada a ƙirƙiro wani abu wanda magabata ba su ƙirƙiro shi bayan kuma sun san da shi. Magabatan na littattafai suka wallafa na haɗin kai, sun wallafa littattafai yadda za a samu haɗin kai, amma ba su taɓa tara cewa a zo a taru a yi festival ba, da kowa da kowa a zo a haɗu, kuma a haɗuwan ma a tafi garin Abuja. Me yasa sai an je garin Abuja? Akwai garin da ba Allah ne subhanahu wa ta'ala? Yanzu garin Abuja idan ma ka ce za ka je karanta Alƙur'ani, ma'aikatan gwamnati ne yawanci, ba lallai ba ne ma wani ya san ka zo. Gane inda in kun je talakawa za su iya zuwa su saurara. Jihohin na yanzu da kowace jiha za a ce da a taru a karanta Alƙur'ani, talakawa za su fi fa'idanta, saboda a ce Abuja wa yake, ba kowa yake da kuɗin zuwa Abuja ba. Kuma Abuja guri ɗaya ne daga cikin gurare 36 na Najeriya. Fa'idan ba zai ammame ba. Abin da ake gudu, a zo a ce to an mai da shi a wannan rana, a wannan shekara, a wannan wata, a wannan lokaci za a dinga zuwa ana karanta shi duk shekara. Bayan waɗannan sun shuɗe da nufin haɗin kai, wasu kuma ce to ai addini ne, saboda Alƙur'anin karanta shi ibada ne. Kaga su maƙsad ɗinsu ba sun yi don ibada ba, sun yi don su ce wai addini ba ne, tare da cewa akwai ayyukan da ko baka ce addini ba addini ne, ko baka ce ibada ba ibada ne, ko baka faɗa ba ibada ne. In dai ka ce a zo a taru a karanta Alƙur'ani, to mutum bai sai ce maka mu'amala ba ce, dole ibada ce. To tambayan farko, waye ce a ringa haɗuwan a rana kaza, a guri kaza, a lokaci kaza? In ka cire hadisin Annabi sallama da ya ce a ɗakin Allah, bai sa rana ba, bai sa lokaci ba, ko da yaushe. To amma sa rana yana daga cikin abin da ake gano ibada, yana daga cikin abubuwan da ake iya gano ibada shine a sa maka rana, kamar ran sallah an sa maka rana, in ba a ran sallan kai sallah ba, inda sunan idi ne, Allah ba zai karɓa ba. Haka nan ranakun aikin haji an sa musu ranaku, in ba a ranakun kai ba Allah ba zai karɓa ba, kuma ko a gurin kai aikin hajin Allah ba zai karɓa ba.
Da haka suna daga cikin ababen da ake iya gane ibada da su shine sa musu rana da lokaci. To yanzu a sa wannan ranan da wannan lokacin ta yadda in ta kewayo a wannan ranan da wannan lokacin za a yi. Da Allah ba zai zama ibada ba? Zai mai da shi ibada. Wani sai ya ɗauka cewa in ma ba a ranan ba aka yi ma abin bai yi ba. Ƙarshe kuma sai ka ga abin da shi ya kamata ya hukunta wani abu, sai wani kuma abu zai hukunta shi. Abin da nake nufi, Ƙur'ani shi ya kamata a ce ya hukunta constitution, amma sai constitution kuma zai hukunta alƙur'anin. Ba haka ba ne? Shi ne ba shi lokaci da guri, ya ce dole a lokaci kaza da a yi shi, wanda ƙur'ani ne ya kamata ya ba mu constitution ɗin wannan. Kaga yanzu an kaskantar da lamarin alƙur'ani. Banda kuma dukiya da za a kashe ta a lokacin da mutane talakawa suke da buƙata, wanda ba su da aikin yi jingim, gashi nan sun gama makaranta ba su da aikin yi. Wannan kuɗaɗen da za a je a karanta alƙur'anin, da makarantun allon aka je aka inganta su, Allah zai fi son haka. Saboda ƙur'anin daman already ana karantawa, amma muhallin karatun ne babu mai kyau. In ka je ka samu wani makarantar allon, in ka gani kawai ka san tsaro ne da kariyan Allah, amma da sun jima da mutuwa almajiran. Ba bayan gida mai kyau, wajen kwanciyansu babu kyau, ruwan da suke sha babu kyau, in ba su da lafiya babu inda za a kai su a tirtin ɗinsu mai kyau. Wannan kuɗaɗen da wannan tsangayoyin aka bi aka gyaggyara, Allah zai fi farin ciki da haka sama da a ce a je a kashe kuɗi a tafi wajen kuɗin mota a je kawai wani ma bai san wani ya zo ba. Mutum 30,000 ya da ka san su gabaki ɗaya? Ai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Don haka malaman da suke maganan nan suna yi ne don a gyara, ba suna yi ne don wai hasada ba, ba haka ba ne. Suna ji muku tsoron kada ku samar da wata bidi'a. Kuma duran da za a yi wannan abun ka rubuta, sai ka samu an samu saɓani na shari'a a wajen, sai an sa wa Allah subhanahu wa ta'ala a wajen. Ba mamaki ma za a zo a ta karanto salatul fatihi maimakon salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba mamaki ma wani in shi kaɗai ne a gidansa zai karanta alƙur'anin cikin nutsuwa, amma in ya je zai dan a ce ya iya, riya ta shigo. Ba mamaki ma wani ya je wajen saboda kawai ya nuna ma wasu cewa ashe fa kuna zagin mu, to gashi kuma kun zo kun yarda mu musulmai ne, tunda kun kira mu mun zo mun haɗu. Me yasa tuntuni ba ku kira muka zo muka haɗun ba sai yau? Wani da gilli zai je wajen dan ya huce haushi zai je wajen. Abubuwa suna nan da yawa, amma malama da sunan nan wanda suke da ra'ayin haka, hala ko duk ba su hango wannan ba, hala duk ba su hango wannan ba. In ko sun hango, to Allahu ta'ala alam, hala suna da dalili da ya halatta haka. Don ka san yawanci waɗansu malaman ba sa tashi ɗabbaƙa maka ƙawa'id na usulul fiqhi da ƙawa'id fiqhiyya sai in su da su yi abu. Amma in kai da ka yi abu da su ce to a kai yanzu ka zo ka sai su kewaye ka da ƙa'idodin usulu, amma sun da su yi a'a ba wani ƙa'idodin usulu, sai ce ai ba ibada ba ne. To me bambancin ku da sauran 'yan ɗariƙu da sauran wasu 'yan ƙungiyoyi da suke ƙirƙiro wasu ababe su ci abun shekara kaza, abun shekara kaza? Duk abin da musulmi zai yi bisa dalili kawai, kada ka yi dan ka burge wani, kawai ka yi dan Allah ne ya ce ka yi, don annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi, ba don wani ba. In dai ana neman lada ne. Da haka batun wai ka fito kana cewa za ka kushe ko za ka zagi wanda suke ganin cewa wannan abun gaskiya a tasu fahimtar ba haka ba ne. Saɓanin fahimta ba a wannan zamanin aka fara ba, kuma su za su fi zama mafiya zama kan daidai, saboda a baya duk ba a samu irin wannan ba. Muna so ne a kawo mana inda aka haɗu da Ahlus sunna wal jama'a da ɗan ɗariƙa da ɗan shi'a, aka ce za a taru a karanta alƙur'ani. Kawai gurin muke so, in an kama da gurin, wallahi al'azim mu an hutar da mu. Na da ma ɗan ƙalaƙato wanda hadithan da suka Suka tabbatar da ayin Ƙur'anin ya ce ƙarya ne, ya ƙaryata Alƙur'anin ne ai. Duk ayoyin nan da hadithan aka haɗa su, ba haka ba ne? Duk wannan ayoyi da kake kallo, cewa suka ji mun ji Annabi ya ce, ba wai Annabi ne aka sauko masa da kofin Ƙur'anin ya bar musu ajiye ba, ba haka ba ne? Cewa suke mun ji Annabi ya karanta, an wane an wane, ni ma na ji, wane wane ma ji, sai a rubuta. To da hadisan fa haka Alƙur'anin, kuma sun ce hadisan duk ƙarya ne. Me suke nufi kenan? Ayoyin ba su tabbata ba, ba su tabbata ba. Wai amma da su da a zauna karanta Alƙur'ani warwaran kai. Amma da aje ne a zo wai mun yadda duka Alƙur'anin mu ɗaya ne, eh, to meye yasa ba za mu yi imani da shi ba? In mun samu jayayya mu koma zuwa gare shi a tattauna. Za a ware wakilai su tattauna, sauran mutane su ji yadda za a tattauna. Amma kawai a ji a karanta Alƙur'ani wai Ƙur'an festival, to ku jira, Kirista ma sai sun shigo da nasu, kuma ko kuka buɗe musu ƙofa. Wannan ka rubuta a rubuce, su ma za su fito da Bible festival. Kai ka je ka rubuta. Yanzu musifan ma da muke fama da shi, wasu musulmai, wai wasu Kiristoci a rigan musulunci su ce maka wai su mahaddata ne, su waye, sun bar addini ne saboda kaza. Yanzu ka hau Facebook da waye, abin da ya fi ɗaga mun hankali kenan. Wallahi azim, fitintunin waɗannan mutanen ya fi sharri akan fitinan kowa a yanzu. Amma wai an bari, to su da zo su ma sai to suna da Bible festival, kuma ba wanda ya isa ya hana su. Da haka 'yan bidi'a su ma su ƙirƙiro su festivals ɗin kuma. A to kai wa halatta naka, ka kama inda aka halatta maka naka kawai. Babu, in babu bashi shi ma ta ƙirƙiro abubuwansa. Kaga yanzu addini ya koma ƙirƙire-ƙirƙire maimakon wa'azi, maimakon wa'azi ya koma ƙirƙire-ƙirƙire kawai, wanda kuma ba don haka aka sauka da addinin musulunci ba. Allah ta'ala ya sauwaƙe. Mu dai muna tare da malamai wanda suka ce wannan abin bashi da amfani a yanzu, muna tare da su. Kuma kada su ji cewa wai su ne wai kaɗan. A'a, kam min fi'atin qalila, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira bi idhnillah. Za ku yi nasara. Ko mutum ɗaya ne ko ya fito ce wannan abin bashi da amfani, insha Allahu ta'ala Allah zai goya ma baya. Kuma daga baya za su yi ƙoƙarin su zo su gyara abin, ba zai gyaru musu ba, ba zai gyaru ba. A yi a wata jiha mana, sai me yasa da Abuja? Kai, Allah ya sauke. Damu dan taɓa karatu insha Allah ta'ala. Nukta ta 111 ma ne ke cewa uminu bi anna al-i'tikafa sunnatun lirrijali wan nisa wa annahu ja'izun fi kulli masjidin ma dama tuqama fihi al-jum'a aw tuqamu fihi al-jum'a. Yake cewa na yi imani cewa i'tikafi sunna ce ga maza da mata. Yin i'tikafi sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko maza ne suka yi ko mata ne suka yi, kuma ya halatta a yi shi a kowane masallaci matuƙar ana sallan juma'a a masallacin. In dai ana sallan juma'a. Malam ya kawo ne saboda akwai daga cikin manya-manyan malamai wanda suke ganin cewa ba za a yi itikafi ba sai a masallatayya uku kawai: masallacin Makka, masallacin Harami da na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma Baitul Maqdis. Akwai manya-manyan malamai da suke tafiya, daga cikinsu ina gani akwai Malam Albani, Allah ya masa rahama. To amma malam ya bi fatawan sauran malamai da suke ganin cewa i'tikafi za a yi shi a masallacin da ake juma'a, kuma maza da mata suna i'tikafi. Bambancin malam kenan da sauran wanda za su zubo maka tarihi, shi sai ya kama dalili. Sai malam ya ce ad-dalilu ala dhalik, dalili akan faɗin haka, min alkitab, daga littafin Allah, wala tubashiruhunna, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukakin sarki, wala tubashiruhunna, kada ku tara da su, Wa antum aakifuna fil masajid, a lokacin da kuke i'tikafi a cikin masallatayya. Tilka hududullah, waɗannan su ne iyakokin Allah, fala taqrabuha, kada ku kusance su. Daman abubuwan guda biyu ne: tilka hududullah fala taqrabuha haramun kenan, tilka hududullah fala ta'taduha halal kenan. To kada ku kusanci haramun. Kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnas, kamar haka Allah yake bayanin ayoyinsa wa mutane, la'allahum yattaqun, ko la'alla za su kasance cikin masu kare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai gaya maka, in ka ɗauka shi kenan ka rabauta. Wannan aya ta tabbatar da cewa a lokacin da mutum yake itikafi ba zai kwanta da iyalinsa ba, ba zai tara da iyali ba. Kaga wannan dalili ne. Minas sunna, dalili kuma daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadan. Kana ya kasance, ya'takifu yana yin itikafi, al-ashr al-awakhir min Ramadan, na goman ƙarshe na Ramadan, goman ƙarshe na watan Ramadan, a cikinsu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake itikafi. Qala Nafi'un wa qad arani Abdullahi radiyallahu an. Nafi' wanda ya jiyo shi rawin hadisi yake cewa haƙiƙa Abdullahi dan Umar ya ma nuna mini المكان الذي كان يعتكف فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم من المسجد. Ya nuna min har gurin daidai gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake itikafi a cikin masallacin. Sanda ya ce kaga daidai nan gurin, a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kafa tantinsa yake itikafi. Kaga mabiya sunna kenan. Muttafaqun alaihi. Imam al-Bukhari da Muslim su suka fidda wannan hadisi. Hadisi na biyu, an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha Allah ya ƙara mata yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lallai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana ya'takifu al-ashr al-awakhira min Ramadan, ya kasance yana lizimtan kwanaki 10n ƙarshen Ramadana a cikin masallaci, hatta tawaffahu Allahu azza wa jal, har Allah mabuwayi maɗaukaki ya ɗaurarsa, ya ɗauki rayuwansa. Thumma i'takafa azwajuhu min ba'di, sa'annan kuma sai matekunsa ma suke ci gaba da itikafin bayan rayuwarsa, bi ma'ana bayan rasuwansa kenan. Kaga wannan hadisi ya tabbatar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, matansa ma sun yi, kuma da sauran me sahabbansa. Akwai hadisai suka zo suka nuna cewa lallai Annabi sallama yayi tare da sahabbansa, har ma lokaci yake gaya musu, ya buɗe tantinsa ya fito yake ce musu batun abin da shafi daren Lailatul Qadari. Da an yi a goman farko, aka zo aka yi a goman tsakiya, ƙarshe ce to a wannan goma ake samun wannan daren, yake gaya musu. Da haka yi itikafi sunna ce, kada wani ya sare ma gwiwa. In har aka ce maka Annabi ya yi har rayuwarsa, kuma kaga matansa ma sun yi, akwai alkhairi a ciki. Yawa. Nukɗa ta 112, Mali yake cewa uminu bi hurmati saidi lil muhrimi bil hajj aw al umra, wa bi hurmati akli ma sida lahu aw li ajalihi, ay al muhrim kenan. Yake cewa na yi imani da haramcin yin farauta ga wanda yake cikin ihrami ko yake cikin harami a aikin haji ko lokacin umra, da kuma haramcin cin abin da aka farauta don shi. Yanzu ba shi ya farautan ba, akwai ihrami a jikinsa, amma sai aka farauto don a kawo masa. A fahimci abin yawwa. Wani zai iya zuwa ya farautan ba don shi ba, to amma wannan karan an yi farautan don shi, Shi bai yi farautan ba, amma tun da an sani aka ce bari a farauto masa a kawo masa nama ya ci. To malam ya ce wannan keta alfarma ne na harami. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi bisa ga wahayin da Allah masa, ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisai ingantattu. Naka in kana da'iran harami lokacin aikin haji ko umra, ko akwai ihrami a jikinka a wannan da'iran, ko babu ihrami a jikinka, in dai kana da'iran, to ba za ka yi farauta ba. Ad-dalilu ala dhalik, dalili akan haka shine min alkitab, daga littafin Allah Alqur'ani. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukakin sarki: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, awfu bil uqud, ku cika alƙawuranku na ƙulle-ƙulle. Duk wani abin da ɗaura shi ake ko ƙulla shi ake na alƙawari, to idan ka ɗauka ka tabbatar ka cika. Uhillat lakum bahimatul an'am, Allah ya ce an fa halatta muku dabbobin ni'ima, su ne raƙuma, shanu, raguna, awaki, an halatta muku su. Illa ma yutla alaikum, sai dai wanda ba a halatta muku ba su ne wanda za a karanto muku su a gaba. Ghaira muhillis saidi, amma banda abinda mai ihrami a harami zai farauta. An fahimta? Yawwa, wanda kake cikin ihrami ko aikin haji ko umra, to kai ma an haranta maka. Wa antum hurum, a lokacin da kuke cikin ihrami kenan ko. Inna Allah ya hukumu ma yurid, lalle Allah shi yake hukunta abin da ya so. Haka Allah ya ga dama ya hukunta cewa duk abin da za a yanka shi na farauta a ihrami, a harami, haramun ne. An fahimta? Ko yanka shi aka yi haramun ne, ba za a ci shi ba. Suratul Ma'ida. An halatta muku bahimatul an'am da wasu dabbobi da za a ambato su a ayoyin gaba a cikin suran, da ma kuma naman da wanda yake ihrami ya yi farauce shi ko aka kawo masa a yanke zai ci, wannan haramun ne. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-saidi, lallai Allah zai jarrabe ku da wani abu na daga cikin ababen da ake farauta. Allah zai muku jarrabawa akan in ba asali ai farauta halal ne, to amma yanzu ku za a jarraba ku wanda suke harami. Allah ya ce zai jarraba ku da wasu ababen da ake farautansu. Tanaluhu aydikum wa rimahukum, wanda kuke iya kamawa da hannunku ko kuke iya wurga makaminku ko kifiyanku ku cin masa, ko ka kama shi da hannu ko ka sa makami ka kama shi. To Allah ya ce duk zai mana jarabawa akan haka. Me yasa Allah zai jarabawa? Li ya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib, saboda Allah ya bayyana waɗanda suke jin tsoronsa a bayan idonsa. In an ce a bayan idonsa, bi ma'ana ba wai dan Allah baya ganin su ba fa, a'a, dan su a lokacin ba sa ganin Allah a fili a lokacin. Mutumin da ya ajiye abunsa kana iya kallonsa, kaga in kana so ka ɗauki a ka fake shi. To in baya nan fa, kaga ai shikenan. To wai kamar ka ɗauka cewa yanzu yanda wancan baya ganin ka ko kuma baya wajen, to yanzu Allah subhanahu wata'ala bai bayyana maka ba, domin inda ya bayyana maka ai ba za ka iya yin abin da ba daidai ba. Yawwa, to sai ka ɗauka yanzu bayan ka keɓance kai kaɗanka, ba wanda yake kallon ka sai Ubangijinka, to sai ka ga abin farauta, to dun yin wanda kake ji kada ka kama. Kaga ai jarabawa ne, Allah ya jarabe ka, ka yi haƙuri kada ka kama. Ko kuma gashi nan a haramin kowa yana kallon ka, amma saboda tsoron Allah kada ka kama.
Allah ya ce faman i'tada ba'da zalika, amma duk wanda ya ƙetare iyaka bayan wannan hanin, falahu azabun alim, to yana da azaba mai raɗaɗi. Bayan yanzu an saukar da ayan hani, idan kuma ka je ka kama, to yanzu kam kana da azaba mai raɗaɗi. Sai Allah ya ci gaba da kiransu da sunan musulunci da imani, ya ayyuhal ladhina amanu, har yanzu da ya ku waɗanda suka yi imani, la taqtulu saida, la taqtulu saida, kada ku kashe fa abin farauta, wa antum hurum, a lokacin da kuke cikin harami ko kuma lokacin da kuke sanye da ihrami. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan, duk wanda fa kashe abin farauta daga cikin ku bisa ganganci, fajaza'un mithlu ma qutila aw mithlu ma qatala min an-na'ami, to sakamakonsa shine zai ba da kwatankwacin abin da ya kashe amma daga cikin dabbobin ni'ima. In ka kashe abu a ciki, to sai a ce to ka je a daga cikin dabbobin ni'ima ka nemo kwatankwacin abin da ka kashe, sai ka zo ka yanka, shine ka faranka. An fahimta? Amma ba kawai kai zaka je ka ɗauki wanda ranka yake so ba. A'a, Allah ya ce yahkumu bihi dhawa adlin minkum, wanda da su yi hukunci a duba wane wallahi ya kashe kaza a harami, eh, to ya samu mutum biyu dhawa adlin, ma'abuta adalci. An fahimta? Adalai guda biyu. Idan aka same su za su yi wannan hukunci, za su yi to abin da wane ya kashe, me ya kashe? Ya kashe gada ne misali. Gada girmanta ya kai mai a cikin dabbobin nema na akuya? Gada ba tafi akuya ba? Gada ta fi akuya. Gada ba sosai ma ta fi akuya. Na? To shi ko kuma su ɗin sai su kwatanta su ce to ai girman wannan dabban kamar daidai yake da girman kamar rago ko kuma girmansa kamar akuya. To in suka daidaita cewa eh wannan kimansa kamar kima akuya ne, to yanzu akuya za ka yanka. An fahimta? A matsayin hadiyan, hadaya baligal ka'aba, kuma za a koro shi ne har sai an kawo cikin ɗakin ka'aba, tunda a nan ka yi farautan. Au kaffaratun, in ko baka da abin da za ka yanka a cikin dabbobin ni'ima, to sai ka yi kaffara ta hanyar mai ta'amu masakina, ko ciyar da miskinai, aw adlu dhalika siyaman, ko kuma ka ɗau kwatankwacin haka amma ta ɓangaren azumi, madadin maimakon shi ciyar da marayun ke na yi miskinan, sai ka yi azumi. Me yasa Allah ya ce ko ka yi yanka ko ka ciyar da miskinai ko ka yi azumi? Li yadhuqa wa bala amri, dan ka ɗanɗana hukubar laifin da ka yi, dan mutum ya ɗanɗana abin da ya yi. Allah ya ce amma afa Allahu amma salafa, abin da aka yi a baya kan Allah ya yafi, wanda suka yi farauta a baya su Allah ya yafi. Wa man ada, to ga wanda kuma zai sake dawa fa ya ce zai sake yi, fa yantaqimu Allahu min, to Allah zai ɗau fansa a kansa, bi ma'ana Allah zai masa uquba. Wallahu azizun dhuntiqam, saboda Allah mabuwayi ne kuma ma'abucin azaba, uquba ne, bi ma'ana ma'abucin ɗaukan fansa ne. In Allah ce zai ɗau fansa a kanka, kai ka san kawai dole kawai ɗau fansan. Allah sai ya ce to kada ku ɗauka an takura ku ga baki ɗaya, a'a, uhilla lakum saidul bahari, saidul barri kam an haramta a harami, amma an halatta muku farautan abin da ke cikin ruwa, wa ta'amuhu mata'an lakum, kuma abincin da ke cikin ruwan ma halal ne a gare ku. Farauta shine abin da yake dare ka je ka kamo shi ka sa kugiya. Abinci kuma shine ya mutu a ciki kawai taso kan ruwa ya zama abinci, kaga ba wani wahala ka sha ba. To da wanda ka yi ƙoƙari ka kama da wanda shi da kansa ya mutu, wannan halal ne lakum a gare ku, walis sayyara, da ma matafiya. Mai tafiya in ya zo ya gani zai ɗauka ci, shi ma halal ne. Wa hurrima alaikum saidul barri, amma Allah ya ce ku fatuna ayoyin baya, an fa haramta muku farautan abin da ke kan Ƙasa. Ma dumtum huruma, matuƙar kuna harami. Wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun, ku ji tsoron Allah wanda izuwa gare shi da a tattara ku a maida ku. Wannan ayoyi kaga in ka lura suna haramta me? Farauta a harami ko a cikin harami. To wannan shine dalilin da malam yasa ya ce yayi imani haramun ne mutum ya yi farauta a lokacin da yake aikin haji ko umra. Suratul Ma'ida. Wa min sunna, na ƙarshe shine dalilin sa a sunna. An Abdullahi bin Abbas, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, an Sa'ab bin al-Jathama al-Laythi, an karɓo daga Sa'ab dan Jathama dan Layth, al-Jathama al-Laythi, annahu ahada li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam himaran wahshiyan. Wannan bawan Allah ya ba da kyautan jakin jeji ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana kyautan naman jakin jeji kenan. Wa huwa bil Abawa, a lokacin da sallama yake daidai Abawa, au bi Waddan, ko yana wannan gari, ai wannan guri da ake ce masa Waddan. Da ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallama, faraddahu alaihi, sai Annabi ya mayar masa, ya ce a mayar masa. Falamma ra'a ma fi wajhihi, lokacin da aka mayar masa, Annabi sai ya lura da fiskansa, sai ga kamar fiskansa irin ya nuna alamun bai ji daɗi ba. Ƙala, sai Annabi ya ce masa, inna lam naruddahu alaika, wallahi ba wai mun mayar maka da naman kan nan ba ne, illa anna hurumun, sai dan kasanto muna harami ne. Kaga ya masa bayani, yawa muna wajen da bai halatta mu ci naman farauta ba, saboda an ce maka jakin jeji kan ai ka san farauto shi aka yi. Yawa ya ce to dalilin kenan saboda muna nan. Wannan ya nuna cewa lallai an kawo maka abin da kai ka san ba za ka abin nan ba ko haramun ne, ka mayar. Yawa ka mayar mai shi, in akwai dama ka masa bayani. Yawa wannan addinin mu ne, ka san kana da addini, muna da addini. Kuma in da ka iya tunawa, lallai kaka kama abinci na kan ci ba lokacin Christmas ba, kai shaida ne, muna cin abinci ma lokaci tare da kai. Amma addini na ya ce min in dai na kaza ne ya haramta mun, amma ka sani ba wai don na kyamace ka ba ne, a'a, saboda addini. Kai ma in addinin ka yana ka wani abu dangane da ni, ai dole zaka bi addinin ka, ba za ka mujamala ba. Yana da kyau a yi wannan bayanin. Bayanin ya fi sauƙi sama da ka je ka yi wani abun da ba shi ba. Muttafaqun alaihi, shi ma Imamul Bukhari da Muslim su suka fidda hadisin. Ina ganin insha Allah ta'ala da mu tsaya a nan gurin. Idan Allah ya tsawaita rai da rayuwa, za mu tashi a na 113. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.